Barakatuh. Ana ji kuwa? To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masha Allah, da alama yau za mu wa'azi insha Allah ko nasiha mai natsuwa sosai, saboda gashi nan na ga kowa ya natsu kaman ranar Juma'a lokacin da ake huɗuba ga iyaye maza. To Allah ya sa wannan natsuwa ta tabbata har zuwa ƙarshen karatu. Kuma wannan karatu namu, kamar yadda na saba, duk karatuttuka wanda suke da alaƙa da tarbiyya ko suke da alaƙa da zamantakewa, to nukan sha'awan na rinka tattaunawa tare da ku saboda mu fahimci abin gaba ɗaya, in fahimce ku, ku fahimce ni, mu kuma fahimci rayuwar da muke ciki, mu fahimci yadda muke kallon al'amura. Saboda so da yawa idan malami ya zo ya zauna yana ta magana, yana ta magana shi kaɗai, to wani lokaci yana wata duniya ce daban, masu sauraron shi suna wata duniya daban. To amma idan ana yi ana ji daga gare ku, to za a rinka fahimtar shin dukan ma cikin duniya ɗaya muke rayuwa ko daban-daban muke rayuwa. Saboda haka kafin na tsunduma a cikin karatun, zan ɗan yi wasu 'yan tambayoyi a gare ku saboda in fahimci duniya ɗaya muke koko daban-daban muke. Idan muna daban-daban ne, to ya za a yi mu zo mai wata ƙwarya-ƙwaryan haɗuwa a yanzu a cikin wannan awa ɗayan kafin a watse kuma kowa ya fara tunani irin nashi? Da farko, a shi ɗa da kuke gani, ‘ya'ya da kuke gani, ni'ima ce, kyauta ce wanda Allah subhanahu wata'ala yake ma wasu daga cikin mutane. Ba kowa ake ma kyautan ba, shi yasa ma ta zama kyauta. Saboda da kowa zai iya samun ɗa, kowa zai iya zuwa kasuwa ya siyo ɗa, ko kuma haka kurin idan aka ɗauki ɗa aka baka ya zama naka, to da sai a ce ba wata ni'ima ba ce ta a zo a gani. To amma wasu ne ake abin nan. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce ya habu liman yasha'u, Allah yana kyauta ga wanda ya so, ya ware su ya ba su kyautan ‘ya'ya mata. Wa ya habu liman yasha'u az-zukur, ya habu liman yasha'u inathan, wa ya habu liman yasha'u az-zukur, aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah kuma sai ya zaɓi wasu mutane ba su yi laifi ba, ba matsalar rashin lafiya ba ne, duk binciken da za a yi a duniya lafiyarsu kalau, amma kuma sai Allah bai ba su haihuwa ba. Su kuma akwai wata hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala, domin yana daga cikin abin da imani zai karantar da ke, wanda imani zai karantar da mu shine duk abin da ka ga baka same shi ba kuma kana son wannan abin, to akwai ni'ima akan rashin samun ka. Kuma duk abin da Allah subhanahu wataala ya baka, to akwai hikima, akwai abin da ake so kai da wannan abin da aka baka. Akwai mutane da yawa wanda mutanen kirki ne, amma saboda Allah ya ba su ‘ya'ya, wannan ‘ya'yan su za su kai su wuta. Akwai mutanen da kuɗi zai kai su wuta, arzikin da Allah ya ba su shine dalilin shigan su wuta. Akwai mutanen da da yawa wannan talauci da kunci da Allah subhanahu wataala ya ɗaura su a kai, to shine dalilin rahama, shine dalilin shigan su aljanna. To shi yasa yake daga cikin imani ka gamsu, ka samu sakankancewa akan cewa duk abin da Allah ya tsara maka a rayuwa, to akwai alkhairi akan wannan abin. Abin da ya rage kai a wurinka a matsayinka na mumini shine ka fara bincike ya za a yi ka amfana da wannan alkhairin. Akwai mata da yawa, ko bai wuce sati biyu ba, akwai wanda ta gayyace mu ta yi wani irin taro wanda ni dai wannan taron ya bani mamaki. Yara ne 'yan mata da maza marayu, ta koya musu sana'a, ta koyar da su ilimi, ta mai da su mutane. Amma ita Allah subhanahu wataala bai ba ta haihuwa ba. Sai ta yi amfani da wannan rashin haihuwan da ƙauna da take ma 'ya'ya, sai ta ɗibo yara tana ta yi musu hidima, hidimar da ke da ni watakila da Allah ya ba mu haihuwa ba ma mai da hankali mu irin wannan hidiman, saboda gani muke mu muna da yara.
Sai ita kuma ta ɗauki wani aiki wanda sakamakon wannan aikin mun sani manzo Allah cewa yayi da ni da mai taimakon maraya, ba marayu ba, maraya ƙwaya ɗaya, idan ka tsaya mai, manzo Allah ya ce haka muke da kai a cikin aljanna. Yau in kika fara sujada, kika fara sallah, kika ce ba za ki ɗago ba tun daga sujadanki har ki koma ga Allah ki yi, zai yiwu mutum ya fara sallah daga yanzu har jibi bai ɗaga ba? Yunwa ai sai ta tashe shi ko wataƙila ya bingire ya bacci. To da za ka yi gaba ɗaya shekarunka kana cikin sallah, za ka kamo annabi? Ba za ka kamo annabi ba, annabi ya maka nisa. Fatiha kawai da annabi ya karantar da duniya, har duniya ka naɗe ba za ka kamo annabi ba. Amma annabi ya ce idan ka riƙe maraya ka tausaya mai, ko marayan mijinki, ko marayan kishiyarki, ko marayan ƙanwanki, ko marayan yakki, in dai ka riƙe maraya, manzon Allah ya ce haka muke ni da kai a cikin aljanna. Ƙaramin aiki. To wannan haƙƙin na maraya da wannan halin da Allah subhanahu wataala ya sanya ki a ciki, to akwai ni'ima babba da Allah subhanahu wataala yake so ka amfana da ita. To akwai ire-iren waɗannan abubuwa da yawa wanda suke hikimomi, shi yasa Allah ya kira shi kyauta. To amma abin da ya kamata mu sani shine ita kyauta ta ɗa babban kyauta ce, saboda me? Kyauta ce wanda kamar yadda na faɗa ba kowa ake mawa ba, kuma kyauta ce mai haɗarin gaske. Saboda ɗan adam da kuke gani abu guda uku ya yi ɗan adam. Abu guda uku ya yi ɗan adam, zan yi tambaya akan wannan. Abu na farko, akwai gangan jiki, wanda wannan gangan jikin na ɗan adam bai da bambanci da gangan jiki na akuya ko na sa ko na wani abu. Suna da ƙashi, kana da ƙashi, suna da tsoka, kana da tsoka. Abu na biyu, rai. Akwai bambanci tsakanin ran rago da ran mutum? Duk abu ɗaya ne, ba a san inda yake ba. In an zare shi baka da amfani, in an zare shi a jikin dabba, dabban ba ta da amfani. Sai abu na uku shine hankali. To da hankali ne aka bambanta tsakaninka da mai da rago, saboda yana da jiki, kana da jiki, yana cin abinci, kana cin abinci, yana da rai, kana da rai, sai aka bambance ku da hankali. To shi wannan hankalin shine dalilin da ya sa ka zama ɗan adam, shine dalilin da ya sa Allah ya fifita ka. Walaƙad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce mun ɗaukaka ɗan adam akan komi, akan galibin abubuwan da muka halitta. To wannan sai yake nuna maka cewa wannan hankalin shi kadai ake mai da hankali akan shi. Shi yasa a ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya muke da tarbiyya kala biyu. Akwai tarbiyya na gina gangan jiki, akwai tarbiyya na gina hankali. Yanzu bari in tambaye ku, da wanda ya siyo ma dabbansa, ya siyo ma akuya da ragon shaharawa, ya ba ta ruwa, ya sa ta a inuwa, ya neman mata shinge mai kyau, da wanda ya siyo ma 'ya'yan shi kaya da abinci da abin nan komi yana ba su, menene bambancin su? Menene bambancin su? Duka sunan shi mai sunan shi kiwo. Shi yasa akwai bambanci tsakanin tarbiyya da me da kiwo. Duk wanda bai bambance tsakanin tarbiyya da kiwo ba, to ya samu matsala, kuma har duniya ta nade dan shi ya samu matsala, ba zai taba zama mutum ba, kuma yakki ba za ta taba zama mutum ba. Saboda bambancin ka da dabba ta ɓangaren abinci, nau'in abinci ne kawai. Wane yana cin harawa, yana cin dusa, yana cin kowa, kai kuma kana cin taliya, kana cin shinkafa, kana cin wake. Shi ne kawai bambancin. To duk wanda ya kula da kayan ɗansa, ya kula da abincin ɗansa, ya kula da inda ɗansa yake kwana, me yake yi? Sunan wannan tarbiyya ko yana kiwata ɗansa? Yana kiwo. Saboda mun yadda cewa ba shi da bambanci da abinciccika da ake siyan madabba. To ina ne bambancin yake? Wanda yake tarbiyyan sa, ƙoƙari yake son ya girma ya yanka shi ko ya saida. Shi kuma wanda ke tarbiyyan ɗa namiji ko ya mace, so yake yi su girma su zama masu hankali, a gansu, a yi sha'awansu, a aure su, su zama mutane.
To a nan aka samu bambanci tsakanin kiwo da tarbiyya. Tarbiyya ana yi ma hankali ne, kiwo kuma ana ma me? Ana ma jiki. Shi yasa duk lokacin da kika mai da hankali kan kayan da 'ya'yanki za su sa, akan shi ake faɗa da ke, akan shi ake rigima da mijinki, akan shi kike zagin mijinki, ki tsagalgale mai akan kaya. Amma idan shi baban 'ya'yanki bai mai da hankali kan tunani da hankali da makarantar yara, kuma ba kya faɗa akan wannan, to kina ƙoƙarin ki inganta kiwon 'ya'yanki, ki rusa me? Ki rusa tarbiyyarsu. An fahimci bambanci tsakanin kiwo da tarbiyya? Wannan shine ginshikin wannan karatun. In ba ku fahimce shi ba, wallahi ba inda za mu je daga yanzu, ba abin da za mu ƙara fahimta. To yanzu sai mu dawo cikin al'umma. Tsakaninku da Allah, yaran da ke shaye-shaye da yaran da suke yawo da 'yan mata da suke hawa mashin, ki ga yarinya mace budurwa su uku a bayan nan a caɓa sun fita. Wannan menene aka yi a kansu? Kiwo aka yi ko tarbiyya? An yi kiwo, sun girma, sun fito, sun zama 'yan mata, an kiwata su. Sai me ya rage? Sai kuma wanda za su rinka siyansu suna ɗaukar su. Ba su da bambanci da akuya, ba su da bambanci da tinkiya. An haife su, sun girma, sun yi kyau, ana ganin su kamar yadda ake zuwa a latsa akuya a ce nawa da sauransu, haka su ma irin waɗannan mutanen lalatattu suke zuwa su cinikin su, saboda an kiwata su ba a yi musu tarbiyya ba. To yanzu bari mu dawo cikin asalin karatunmu, tunda mun fahimci wannan gaba. Wace ce za ta faɗa mun ɗaya daga cikin haƙoƙi na ‘ya'ya akan iyaye? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Su ba su ilimi, su ba su tarbiyya. Jama'a, kun yarda da wannan magana? Ai mata kabbara a takbir. Saboda ita ce ta farko da ta fara ba da amsa. Shehu malamin ta kaga kyauta a bata. Tana bayan 'yan gaba suna ji, ba wanda ya daga hannu sai ta kadai. A bata wannan kyauta. Ina 'yan hisbanmu, ina 'yan agaji? Sora kuma in ƙara tambaya, wata ta daga hannu. To, yanzu misali, bari in ƙara yin wata tambaya. Bari in ƙara yin wata tambaya. Idan mace tana da ciki, ana ji na? Idan mace tana da ciki, sai ta yi subul, kamar yadda dama haihuwa kun san ba su maza a wurin su, kai da namiji na haihuwa malam a filin ƙwallo za mu rinka haihuwa. A gane ko? Sai kawai mace ta yi subul, tunda kusan haka ake haihuwa, kawai sai subul, kawai sai ga yaro ya faɗo ƙasa. Haka ne? Menene abu na farko da ɗanta yake buƙata a matsayin tarbiyya? Waye zai faɗa mu? Wa alaikum salam, ga wata malama can. Yana fitowa ai mai addu'a, ai mai kira sallah. Akwai wanda take da wata tambaya, wani amsa wanda ya saba ma wannan? Za a ɗauke shi? Za a me? Malama ce ta yana faɗowa, aikin farko da za a mai da tarbiyya shine a ɗauke shi daga ƙasa. An yarda da shi ne ɗauke shi daga ƙasa shine farko? Ni aikin tarbiyya ba aikin ungozoma nake magana ba, aikin farko da ake mai na tarbiyya. Aikin farko na tarbiyya, akwai wata amsa banda wancan? Mene? A fara mai mene? Ok, za ta yi gode ma Allah, ta yi godiya ga Allah, ita maman kenan. Na'am, sai ta yi mai? Sai ta yi ma yaron kiran sallah. To akwai wata amsa banda wannan? Banda wannan, na'am. A ɗaura hannu akan sha mai addu'a, shi ne dai maganar da malama ta yi, ta ce farko in an haife shi za a fara mai addu'a. To, masha Allah, Yanzu dai da alama duk an je an dawo akan maganan addu'a ko? To bari mu ba malama kyauta ita ma, amma daga ita ba wanda zai ƙara ɗaga hannu. Yawa shi gawa. Na farko idan aka fara abun nan za a yi ma yaro addu'a ko? Masha Allah, Allah ya saka alkhairi. Ga 'yan agaji na suna ta aiki. Farko malama ta ce za a yi mai addu'a. Ita kuma wannan addu'an ita ce asalin abin da yaro ke buƙata. Mun tsallake abubuwa da dama tun kafin a haifi yaro, tun kafin a yi cikin yaro, akwai abubuwa da yawa da ake yi. Kai zaɓen mahaifiya ma wanda za ka aura a matsayin ta zama uwa ga 'ya'yanka, wannan shine wajibi na farko da ya kamata kai wa ɗanka. Idan kika kyala ɗanki ya je ya ga wata akan hanya akan titi ya aure ta, to kai ki taba tsammanin cewa za ki samu jika na gari. Kuskuren farko da zaki kenan. Kin yi tarbiyyar ɗanki amma baki taimake shi wurin wa zai aura ba. To zaɓen uwa shine aiki na farko. Saboda idan aka samu matsala akan uwa, shi yasa idan ya mace ta lalace ko ta kama hanyar lalacewa muke bakin ciki, muke kuka, saboda mun sani cewa an kama hanyar samun rushewa ne na shekaru masu dama. Akwai wata yarinya da muka yi magana da ita, irin marasu jin nan. Yarinyar sai take faɗa mun cewa ita bata taɓa shiga makaranta ba, ta ganta a aji ana karanta da ita bata taɓa ba. Na san mahaifiyarta, mahaifiyarta bata taɓa shiga makaranta ba. Na san kakanta, kakanta bata taɓa zuwa makaranta ba. Ita kuma an mata auren wuri, ta haifi yara biyu, ta zo muna tattaunawa, yaran ɗaya shekarar shi 9, ɗaya ta mace shekarar ta 11, ba su taɓa zuwa makaranta ba. Mutum nawa kenan? Zamani nawa kenan? Zamani 4. Wannan duk na san su, na san 'ya'yan, na san ita da muke magana da ita, na san mahaifiyarta, na san kakanta. Dukkansu suna da tarihin da ba su taɓa shiga aji ba. Wataƙila irin wa'azin nan ma na masallaci ba su taɓa zuwa ba. To kun ga masifa ta kai masifa. Ana haifan yaro tun daga lokacin ake fara tarbiyyar shi har sai ya girma, har bayan ya yi aure. Kai in faɗa muku, bayan ɗa ya girma ya aure, mahaifi baya daina tarbiyyar shi har sai ran da mahaifin ya bar duniya. Wasu daga cikinmu idan yara su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tashi yayi ya tafi gidan Nana Fatima. Kowa ya san wace ce Nana Fatima, ya ce ga manzon Allah. Aliyu radiyallahu anhu kamar ɗa yake a wurin manzon Allah, shi ya riƙe shi. Amma haka yake bin sa gida, ya je ya same su suna ta bacci. Manzon Allah ya yi sallar dare ya gama, sai ya kalli Aliyu da Fatima suna bacci, ya kwankwasa musu, ya fahimci bacci suke yi. Sai yake ce musu, ikon Allah, ya ce ko dan tashi ku nafilan nan. Sai Aliyu, tunda ya riga Aliyu ya riga ya san sallar dare ba wajibi ba ne, sai ya buɗa, ya Rasulullah, ai ka san yanayin al'amura, idan mu ai a hannun Allah yake, in Allah ya ga dama ya tashe mu, ya ga dama ya ƙyale mu. Haka Aliyu ya ce. Sai manzo Allah ya juya yana cewa wa kana al-insanu akthara shay'in jadala. Lalle dan adam akwai kariya, yana ba kan shi kariya. Abinda nake so in ce muku, sun yi aure, manzon Allah mai ba bai ƙyale su ba, yana bibiyar su. To amma mu mun samu kanmu a cikin wani yanayi. Yaro yana ɗan shekara 10 sai ya daina zuwa makarantar islamiyya, sai mahaifiyar shi ta ƙyale shi, sai mahaifin ya ƙyale. Wallahi tallahi faɗa muku gaskiya, kun ga wannan wahalar da kuke sha na rayuwa, namiji ya ɓata muku rai, a nemi cefane babu, ga zafi, ga kaza ga kaza, amma a hakan kun doge, kuna nan kuna musulunci, kuna biyayya, kuna haƙuri. Ba wani abu ba ne, Allah yana so ya saka muku ne ta hanyar 'ya'yan da kuka haifa. Idan kika yi sakaci akan 'ya'yanki, kika kasa haƙuri da gidan aurenki akan 'ya'yanki, wallahi kin yi asara duniya da lahira, saboda babu inda zaki je ki ji daɗi. Amma Allah ya karrama iyaye mata ta hanyar 'ya'ya. Ba abin da ɗanki zai yi har ya zama tsoho, ya zama dattijo, ya haifa, face an rubuta miki kwamasho na lada har ranar tashin alkiyama. Jikoki suna nan ana, saboda me? Saboda baban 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 su ke kika yi tarbiyyar shi. Shi yasa ake buƙatar mace ta zama mai haƙuri. Za ki ga duk abin da aka yi, ko me kika kai ƙara wurin mahaifi, wurin yan uwa, kullum Kalmar haƙuri ake saboda me? Saboda aljanna ce Allah ya ba ya mace ta hanyar 'ya'ya. Maza suna da hanyoyi da yawa na samun aljanna. Wani namijin malami ne, wani namijin limami ne, wani namijin gwamna ne, wani yana da abubuwa da yawa a waje da yake yi. Amma ke sai aka takaita miki aljannan ki a cikin abubuwa guda biyu: daga biyayya ga miji sai ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'ya mata. 'Ya'ya idan mace ta yi tarbiyyar ɗa, ta yi haƙuri, wallahi wallahi ba ta da sakamako a wurin Allah sai aljanna. To farko daga ran da kika haife shi, tun daga lokacin ake buƙatar ki fara tarbiyyar shi. Ki kiran sallah a kunnen shi, ki masa addu'a. Idan akwai dabino, a tauna dabinan a sa mai a baki ya fara da dabino. Idan akwai ruwan zamzam, a sa mai a cikin baki. Daga nan an fara aikin tarbiyya kenan, sai illa masha Allah. Kuma babu wanda Allah subhanahu wataala ya ba wannan ikon, ya ba capacity ya iya haƙuri ya tarbiyyar mutum ya taso ya zama mutum. Mace kaɗai ce a duniya, namiji baya iya tarbiyya. Namiji yana taimakawa ne wurin tarbiyya, amma tarbiyya mata ke tarbiyya, musamman a mataki na farko. Namiji sai an girma, an zama mutum, an taso, an fara raina uwa, ba a jin maganar ta, to a lokacin sai namiji ya karɓa. Namiji ya biya kuɗin makaranta. In ba a jin magana, namiji ke iya duka. To a haka ake yi har a samu a kai zuwa inda ake so a kai. To mace idan ta yi wasa da tarbiyya, wanda shine galibin abin da ke faruwa, mun samu kanmu duka duka ba a daɗe ba iyayenmu suna dukanmu. Ba na manta irin dukan da mahaifiyana ke mu, ba na mantawa, ta iya duka wallahi tallahi. Idan na laifi, saboda ni kuma mahaifin namu yana da sauƙi, amma mahaifiyarmu kaya take canzawa in za ta dake mu. Wallahi ba ta dukan mu da wani hijabi da waye, saboda namiji kun san namiji da rashin ji, duka muke ci. Akan me? Akan mu zama mutanen kirki, akan mu je makaranta, babu daga kafa akan maganar karatu. Amma yanzu mun samu mata wanda zaka daki ɗansa a waje akan makaranta, ta fito ta ɗauko hijabi ta bi mutum har gida, har bakin titi ta tafi, an taɓa mata ɗa. Shi yasa Allah ya jarrabe mu da 'ya'yan iska, ga su nan da yawa muna da su, amma ba su da amfani, saboda iyaye tun farko sun nuna musu ƙauna ta ƙiyayya. Saboda wannan ƙauna ce ta ƙiyayya. Duk wanda ba a iya ladabtar da ɗanshi, ko da a kuskure ne ya haƙuri, to ya ɗauki hanyar samar da mummunan yaro a cikin al'umma. Dole ne kawai ki yi haƙuri, maƙwabtanki su yi ma 'ya'yanki faɗa, maƙwabtanki da kuke zaune a cikin gida ɗaya su mai ƴanki magana, su abin nan. Kuma in an yi gulma akan ƴanki, kar ki ɗauka cewa an yi gulman ku ne, a'a, an faɗa muku wani gaskiya ne, ko kina so ko ba kya so, ki ɗauka ki aiki da shi. A cikin wannan unguwar naku da kuke zaune a cikin da muke mu'amala da wasu yara, ga malamin taka ya sani, yara ne yan shekara 12, 13, ku kuka haife su, ba baki ba ne daga wasu wurare, amma babu irin laifi da ba sa yi a rayuwa. Kai a cikin ire-iren waɗannan matan, 'yan mata ƙananan yara, aka ce wasu ma wai 'yan matan kidnappers ne. Akwai lalacewa a ce wani yana nan shi aikin shi kashe mutum, a ce wai 'yarki ko 'yar mutum da duk 'ya'yanmu ne su, ana kowane irin lalatacce ma 'yan matansu ne. Saboda me? Saboda tarbiyya ta yi karanci, babu tarbiyya, ba mu san haƙoƙin 'ya'ya ba. To wani abu da zan faɗa muku, wani albishir da zan muku waɗanda suke wasa da tarbiyya, shine wallahi in dai aiki ta shiga wuta, wallahi ba za ta ƙyale ki ba, sai ta ja ki. Wallahi tare za ku shiga a ranar tashin alkiyama. Mun san hadisin kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Duk ɗan da zai shiga wuta sai an tsaya an yi keke da keke a gaban Allah, an tabbatar da cewa wannan mahaifin ko mahaifiya ta yi iya ƙoƙarinta kafin ki samu ki kubuce ta kama hanyar wuta, ki kama hanyar aljanna. Amma galibi abin da zai faru shine sai ta jaki. Allah ya tsare mu. Allah kada ka jarrabe mu da ƴaƴan da mun yi sallah mun yi azumi za su shiga wuta su ja mu mu bi su. Allah ka tsare mu. Ba ƙaramin masifa ba ne ki azumi ki sallah, amma haka kurin ƴanki ta jaki ku shiga wuta tare.
Saboda me? Saboda sakaci, saboda ke kin nuna mata soyayya. In ba lalacewa ba, in ba lalacewa ba, wai ya mace, wai akan wai a ce yau ga ya mace da waya, da waya, uwarta bata san yadda aka yi ta samu waya ba. Kuma a zo ran kiyama ki ce ma Allah kin yi abin da ya kamata. A wannan zamanin ki ga yake da waya kuma baki san yadda aka yi ta samu waya ba, kuma ki tsammanin cewa Allah zai ƙyale ki? Ai ba haka al'amura suke ba. An baki wannan yarinyar tun tana karama ba ta san komi ba, kika yi addu'a tun lokacin da kika ɗauke cikin ta kike murna an miki kyauta. Dukkanmu nan ba wanda bai san wata mace da Allah bai taba ba ya ba, duk mun sani muna da su, amma Allah ya zaɓe ki ya baki. Amma yarinyar nan ta taso saboda soyayya ta sa riga baki san yadda aka ta samu riga ba, ta sa hijabi baki san yadda ta samu hijabi ba, ta zo ta siyo waya sabuwa baki san yadda aka yi ta samu wannan wayan ba, ta fita ta yi awa 5 baki san inda ta je ba. Yanzu wata masifa da ke damu, yarinya za ta fita ta yi awa 12 uwa ba ta san inda ta je ba. Yarinya za ta fita ta je biki ta kwana, uwa ba ta san inda ta kwana ba. Akwai wata wanda na taɓa tambaya ta ce ina wacce, wai sai ta ce mu a eh wallahi ana biki a makwabta an are ta, wai za a tafi wurin biki da ita wani gari, wai bikin ba na gidansu ba ne, wai an are ta za a je biki da ita. Ni ban taɓa ji inda aka are akuya aka tafi biki da ita ba. Amma mutum wai ana aran mutum wai a je biki da shi. To wata irin rayuwa ce muka samu kan a ciki? Yanzu idan har ya mace ta san darajar tarbiyya, yanzu da yawa daga cikin ku kowa yanzu ga ta nan ta taho da 'ya'yanta ƙanana, amma ya budurwa sanda za ki zo karatu, me yasa ba za ki taso ta a gaba ki ce ku je karatu ba? Sanda tana shekara 10 inda kina je, in za ki je wa'azi za ku taho tare. Mun sha faɗa ma maza wannan a cikin huɗu ba, mu ce me yasa idan za ka zo karatu masallaci me yasa ba za ka taho da ɗanka ba? Me yasa in mace za ta zo wa'azi me yasa ba za ta taho da ƴarta budurwa ba? Ta fi ƙarfin ki? Ai kawai ta fahimci cewa babu zaman lafiya tsakaninta da ke, in dai za ki faɗa abu ba za ta bi ba. Da wani dalili dan yanki ta girma shikenan za ta rinka ɗaukan matakin da take so kuma ki ƙyale ta. Me yasa in za ki zo wa'azi tana shekara 10 ba za ki zo da ita ba, tana 11 ba ki zo da ta shekara 15 ki ce mama ba za ni ba. Da yawan mu haka matan yaran mu mata suke yi, ba za ni ba. Sai dai in yarinya ita da kanta ne ke sha'awar ta zo wa'azi, amma ita yake ta so ta a gaba ku zo wa'azi ba ku je ba. To akan me? Ka haifi ɗa ya fi ƙarfinka? Da wani dalili? Wallahi ina faɗa muku, ga malam nan, malamin ta, a duk malaman nan da kuke gani, kowanne in kuka ajiye shi za ku tambayi tarihin shi. In dai zai buɗe baki ya faɗa muku cikakken tarihin shi ta ɓangaren gudunmuwar da mahaifiyarsa ta bashi, wallahi tallahi zai faɗa muku cewa Allah ne ya sa zan yi wannan ilimin, amma wanda ya tsaya kai da fata akan yi karatun nan, mahaifina biya min kawai yake, amma mahaifiyata ita ce ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min. Ko malamin ta ya sha bani irin wannan labarin. A wancan lokacin talaucin da ake yi a wancan lokacin wallahi ba a yi shi yanzu. Mun san lokacin da idan aka yi maka rigar sallah guda ɗaya a ƙaramar sallah, aka yi maka rigar sallah guda ɗaya a babban sallah, sai ka ƙara shekarar baka ƙara samun sabon riga ba. Amma yanzu mun san lokacin da ya mace wallahi tallahi sai ta shekara 3 da hijabi guda ɗaya. Amma yanzu a rufe masallacin nan a ce duk mai hijabi ɗaya ba za ta, mai hijabi kaɗaya kawai za ta fita a cikin masallacin nan, da yawa ba za mu fita ba. Muna da hijabi sama da guda biyu. Amma da an yi magana sai a ce talauci. Kuma yanzu in aka rufe masallacin nan aka ce ba wadda za ta fita daga cikin masallacin nan, sai an tabbatar da sai ta faɗi cewa da kaya tsoho da sabo da yagagge da abin da sai ta faɗi adadin kayan da take da shi. Waye a nan wurin za ta iya fita? Wallahi wanda ta fi kowa talauci a nan ba za ta iya fita ba. Saboda yanzu a tsare mu A ce kowa ya faɗi cewa ina da kaya ƙwaya biyar da tsoho da sabo, amma duka duka shekaru nawa? Wallahi mun yi lokacin da kowa ya san adadin kayan shi. Ku fahimci cewa abin da ake ce ma talaucin nan, wallahi akwai ƙarya a ciki, ba asalin talauci muke fama da shi ba. Mun yi lokacin da sai kai wata baka ci shinkafa ba, ba haka ba ne? Mun yi lokacin da sai sallah sallah ake cin shinkafa. Dan girman Allah, duk wanda ta san cewa rabanta da shinkafa tun karamar sallah wanda ta bara, ta daga hannu. Akwai? To kun gani, ana ci. Mun yi lokacin da wallahi da tuwo yana tsoro a jikin mutum da tuni ya fito, amma yanzu ana samun canji ko ɗanya ne. Amma kuma tsakanin da da yanzu, suwaye suka fi raki, suwaye suka fi maganar talauci? A saurara ‘yan uwa, ai magana ce ta gaskiya muke faɗa ba ko ba gaskiya ba ne? To me yasa yanzu da an yi maganar tarbiyya sai a rinka maganar talauci? Ga su malamin ta kana, malam ka yi haƙuri, zan ta ba da misali da ku. Duk wanda suka haddace Qur'ani da su malam Nasiru masu ba da sallah a nan a cikin masallacin nan, bai kai haka kyau ba lokacin da ake yi hadda. Duk wanda suka haddace Qur'ani a cikin Ubayyu, a cikin masallaci ne da tsofaffin azuzuwa, kujeru ma babu. Amma yanzu ga malamai nan, malam sai ya zo sai mu sa karatu a nan wurin. Wace ce a nan wurin cikin masu yara maza, wace ce take taso kan ɗanta sai ta tabbatar da ya zo masallaci karatu ta koma? Ana karɓar kuɗin makaranta a masallaci ne? In kin ce ana koran shi a islamiyya, tsakaninki da Allah kin taɓa taso ƙeyar ɗanki kin to kin kawo shi masallaci? To abin da ya sa kuka ga sai Imamu Malik da an yi maganar su sai a yi maganar iyayensu mata, ga su sun zama jagorori, iyayensu su suka. Imamu Malik rawani mahaifiyar shi take yi, sai ta rako shi baki masallaci take komawa. A cikin mu suwaye idan an kore su a makaranta? Wallahi lokacin muna karantarwa a makarantun islamiyya, akwai iyaye matan da muka san su, muka kiyaye su, ba don komi ba. Ga malamin takanan shaida ne, mun san su saboda duk lokacin da aka kori 'ya'yansu, wallahi za su zo su ba da haƙuri. Akwai kuma iyaye matan da makaranta ba su san su ba. Wa'innan yaran da ake zuwa ake ba da haƙuri a kansu, su ne yanzu malamai, su ne masu kuɗi, su ne masu jagoranci, wanda iyayensu ke zuwa su ba da haƙuri ba su da kuɗin da za a biya. Malam zai ce wani abu akan wannan ɓangaren, saboda wannan karatun kamar yadda na faɗa karatu ne na haɗin gwiwa, ba wani maganar sauƙi, za mu faɗa wa junanmu gaskiya ne. Na'am.
To alhamdulillah, malam ya jawabai masu muhimmanci, kuma kowannen ku shaida ne akan abin da yake faɗa. Abin da zan ƙara a kai shine wani misali da ya ba da cewa talaucin da ake yi da kuma mutane suka karɓi rayuwar haka, ba sa raki, kuma suke abin da ya kamata. Ba ce talaucin da ya hana su abin da ya kamata ba, ya abin lafiyar. Misalin da ya ba da game da masallacin nan, a nan muka yi karatu, nan muka yi haddan Qur'ani shekaru kusan ƙasa da 30, ba kai 30 ba yanzu. An yi lokacin da dadduma, an san dadduma ko? Ba abin da nake so in siya in mallaka saboda in samu sauƙin zama in yi karatu ko a cikin masallaci ko a wajen masallaci inda babu shimfiɗa, in shimfiɗa in karatu. Ba abin da nake so in mallaka kamar dadduma, amma wallahi tafi ƙarfi na, ban iya siya ba, kuma har na gama hadda ban iya siya ba. Dadduma ba, dadduma nawa take yanzu? Dubu ko huɗu ne zaki sai da ake sai da ita, ko uku ma ko huɗu, ba ta wuce haka. Mai kyau 5,000.
Kuma a gida ba iya an siya an
Ba aiwa, yawwa, haka na haƙura. Akwai wata mai dadduma mai ta saƙa, local, very local, ita na iya siya. Amma dadduma irin wannan da wanda zaka san dadduma ce sosai, ban iya siya ba. Amma yanzu kun fahimta, har mamaki nake yi, dadduman nan wai a wancan lokacin me yasa ban iya siya? Tsadan ta fi yanzu tsada ne? Sai na ga a kuɗin da ma bai kai rabin rabin kuɗin yanzu ba. Yanzu yara na kowa na da dadduma, kowa har ɗan ƙarami ya na da dadduma, ba da dadduma. Kun gane? Ba magana, kowa na da shi, har ɗan ƙarami haka shi yana da dadduma shi. Ban ma ɗauke ta wani abin da wai in za a siye da sai an shirya mata ba. Kun fahimce ni? To za ku gane cewa lallai ka kafa hujja da cewa ba ni da shi ne ya sanya na ƙyale ɗana yake abin da ya ga dama, na sanya shi bai zuwa makaranta. Wannan ba dalili ba ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Akwai wani abu dai na rauni da ya same mu, muke kafa hujja da talauci. Muke wannan misali iya na ba da da duma.
Da duma, gaskiya ne.
Kun fahimta? To wannan abin ya zama dole Kun gane? Ya zama dole mu cire mu ranmu wannan, mu sa ma kanmu cewa haƙƙi ne da Allah ya ɗora mana na tarbiyyar 'ya'yanmu, kuma Allah bai ɗora mutum wani abu sai abin da zai iya. Allah da kanshi ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Dan haka duk abin da Allah ya ce mu yi za mu iya yi gurgudu. Kun fahimce ni? Saboda haka wannan shi
To malam, Allah ta'ala ya saka da alheri. Wannan misalan suna da yawa, duk mun san su. An gane ko? To yanzu abin da ke faruwa, ni zan tambaye kuma in ji wai dan Allah, yanzu da muna karantarwa za mu ga mace tana ciwon kafa ta taho makaranta, ta biyo sahu, an ce ɗanta bai zo ba. Me yasa yanzu ba a yi? Me yasa iyaye mata na yanzu ba sa yin wannan? Ku faɗa mun da Allah, ina tambaya. Suna son 'ya'yan su mutu a jahilai? Kada 'ya'yansu su yi kuka. Me yasa yanzu iyaye mata idan an koro 'ya'yansu makaranta ba sa zuwa su ba da haƙuri? Eh? Me yasa yanzu an buɗe makarantu da yawa na hadda? Me yasa 'ya'yanmu mata ba sa hadda yanzu? Ga malamin takalantun matan da muka sani shekara 15 baya suna abin arziki a wurin musabaka, har yanzu dai ba a samu wanda suka goge tarihinsu ba. Sun daina musabaka amma har yanzu ba a samu irinsu ba. To wai wannan soyayyen da muke nuna ma 'ya'yan nan, abinda ni nake so in ƙara sani ta wurinku, da Allah ku faɗa mu in kun san dalili. Wata fa'ida take kawo mana? Duk da yake na ga wasu daga cikin yara wanda suka ce in suka fita suka kwana biyu a waje sukan zo da tsaraba su kawo ma iyayensu mata. Za su kawo musu abinci, su kawo musu abubuwa da sauransu. To wannan shine abin da kike nema? Wannan yunwan ta kwana ɗaya ki shiga wutar jahannama shine abin da kike so? To gaskiyar magana muna cikin wani tashin hankali, kuma kamar yadda na faɗa, wallahi babban wannan matsalan ta faru ne, ta samo asali ne daga iyaye mata. Akwai makarantar da na yi na hadda, har na gama makarantar mahaifina bai taɓa zuwa makarantar ba. Abin da yake yi, in na zo na faɗa mai an kore ni kuɗin makaranta ko ana buƙatar kuɗin makaranta, zai ɗauka ya bani. Baya nan, bai da lokaci, bai samu ya je makarantar ba, amma ya san ina yi, shi ke biya. Amma waye yake bibiyan wannan makarantar da nake yi? Mahaifiyata ce. Na san lokacin da mahaifiyata da girma na take mun wanki, saboda me? Saboda kada na yi fashin makaranta. Iyaye mata nawa ne yanzu suke da damuwa akan fashi da ɗansu zai yi zuwa makaranta? Shi yasa a cikin unguwan nan muka samu ‘ya'ya maza wanda suka kashe mutane. A tashi ranar alkiyama a ce ke ce mahaifiyan wane da ya kashe mutum. Don girman Allah, idan aka ware layin 'yan aljanna, aka ware layin 'yan wuta, aka ce kowa ya je ya bi mutanen shi, wani layi zaki bi? Ɗanki ya kashe musulmi a duniya, ke kika haifi ɗan da ya yi sanadiyan kashe musulmi mai imani. To in kin makanki adalci dai ba za ki kama hanyar masu aljanna ba, tsayawa za ki a tsakiya, ko in kina da sarrai ki tsaya a yi hisabi, Allah ya tantance waye ya abin nan, ko ba haka ba? Amma dai na san akwai kunya.
Assalamu alaikum.
Ka haifi ɗan iska ka kama hanya ka je kana kallon al'umman annabi ka bi su.
Alhamdulillah.
Akwai kunya.
Eh, ina wajen wa'azi.
To wannan nasiha da nake muku, abin da yasa duk na ajiye wani tsari na wa'azi na mai da hankali akan ku, saboda ku ne iyaye mata, ku ne in kuka fahimci wannan abin za mu samu ci gaba, ku ne idan Allah subhanahu wataala ya sa kuna da rabo to za ku haifi 'ya'yan da za su jagoranci al'umma gaba ɗayanta.
Eh, ina ji.
Yaro ɗaya mai tarbiyya, ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya mai tarbiyya sai ya riƙe unguwa gaba ɗayanta. Malam Nasiru shi kadai yanzu shi kadai yake riƙe, mahaifiyarsa tana nan da rai, ta haifi ɗa guda ɗaya yana riƙe da unguwar Ma'azu. Ke kuma kin haifi 10 baya riƙe da gidan kuma ballantana ya riƙe wani. To shine wannan sarran da kike yi da wannan soyayyen da kike mai kanki kike cutarwa. Ba mu taɓa ganin ranar da ɗan iska ya yi rana ba. Ba mu taɓa ganin ranar da lalatacciyar ƴa mace ta yi rana ba. Wallahi ba mu taɓa gani ba. Amma ƴaƴa na gari so nawa suna yin rana, so nawa suna amfanan mutane, so nawa suna amfanan rayuwansu.
Saboda haka zan takaita a nan wurin saboda mu ƙarasa da tambayoyi, mu kuma ƙarasa da ƙarin bayani, saboda na fi son in ji matsalolin ta ina suke.
Kai gaskiya riba nan yanzu
In ji matsalolin ta ina suke, duk da in ka tara mata ka buɗe ka ce a ba da bayanin matsala, za a yi ta kawo matsalar mazaje.
da na gama lissafin na ranar nake cewa za mu ci miliyan 1 aka lokacin
Su ko maza dama ba mutanen kirki ba ne a wurin mata. Haka in ka tara maza sai ka abin nan, in ka buɗe sai su ma su ce ai duk laifin na mata ne.
kuma zai zama to kuɗin da za mu samu to sai na ga a shekara tura miliyan 5 wannan mu zo ba mu ba.
Saboda haka ni yanzu abin da nake so, ina so ku faɗa min laifin ku, ba laifin maza ba, laifin ku nake so na sani.
Yanzu wajen miliyan 2 za mu faɗi. Eh wallahi, daga baya na gano haka.
Saboda haka yanzu za mu buɗe ƙofa, bari mu ji daga wurin mata.
Yanzu in jiya kuma akwai yanzu miliyan za mu faɗi.
Ina so ku faɗa min babban laifi wanda mata suke yi wanda ke haifar mana da lalacewar tarbiyya a cikin 'ya'yanmu.
Da dai a ce ba wannan miliyan biyar ɗin ba ta shigo ta za mu ci wajen riba wajen miliyan 3. To yanzu sai ba mu cire ta ba, mu tunda mu san da ita ba mu cire ta ba, sai a cire babban wannan kuɗin da nake ganin kamar mun ci riba. Saboda haka
Wa alaikum salam, ga wata, ga malaman nan.
ta kai wajen 5 million 800, ta kai wajen 5 million 700.
Na'am,
To wancan kuma daman riba mu dama da muke cewa mun ci 13 million wani abu ne. In ka hada zai baka wajen 19 million wani abu. To sai ka zo ka cire kuɗin dala 10,000, wajen miliyan 16.
wannan gaskiya ne. Amma wai har yanzu mata suna zuwa su je su faɗa a makaranta?
A gane sai zama miliyan uku da wani abu riba da muke cewa. To sai gashi kuma ga wata dubu biyar yawa, to ka ce zai zama to faɗuwa ne wajen miliyan 2.
Har yanzu ana yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ga da bargara ga ce kana ganin faɗuwa ba abin da kake ganin kamar za ci riba.
Ana yi har yanzu?
Eh,
Wallahi na ɗauka an waye an daina.
eh, haka ne. To ba damuwa, yanzu Umar ɗin ba zan kira shi in ce yayi yanda kace ɗin ayi.
Wai har yanzu idan aka fasa ma yaro baya, idan aka yi ma yaro bulala aka fasa mai baya, har yanzu mata suna zuwa makaranta su bi?
In na zo zan ya rubuta kawai abin da aka yi. In na zo zan duba a gani zan ci wani. A gode. Amin ya Allah yau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To banda wannan, menene laifin mata a ɓangaren tarbiyya? Na musamman kan lalacewar 'ya'ya mata. Na'am malama. Eh? Ka kama na dangi. A'a, laifin da mata suke yi wanda ke kawo mana taɓarɓarewar tarbiyya shi muke so. Kin gane? Yawwa, shi muke so. Wa zai faɗa min? Ga wata malama nan. San zuciya da san abin duniya kamar ya? Ai wannan amsa ce ga magari. Ki bani misali, ki ce mata suna yin kaza wanda san rai ne da san abin duniya shi ke ɓata 'ya'yansu. Misali. Eh.
Misali, ɗan abun da saurayi zai ba yarinya, sai kuma shi mama kuma ina ƙarfafanta a kan idan akwai wata yarinya da take cewa ma mahaifiyarta tana fushi da ita akan ba ta ce saurayi ba ta so.
Eh. Eh. Inna lillahi wa inna. Kun ji abin da misali, wai mace tana murna da abin da saurayi zai ba ƴarta, kuma wai wata ma tana faɗa da ƴarta akan cewa ba ta cewa saurayinta ya bata abu.
Assalamu alaikum. Yawa, lafiya lau, alhamdulillah. Yawa, magana a nan ina kira ne game da maganar dalar nan tamu 3,800.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk wanda ke sha'awan kuɗin saurayi, kina uwa kina so a ba ƴarki kuɗi, to kada ki mamaki ki ji labari mara kyau akan ƴarki.
Eh, kan kira mu ke cewa ba sai da ita wannan rana. Saboda sai lissafin jiya. Ka ce mun ka ce ba sai da ba, kuma yanzu ba sai da ka ce ba za ka samu kira ne ne gane mutum
Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wace ce za ta ƙara mana da wani? Na'am malama. Magana mene? Yawwa, zamantakewa na gida. Eh. Wai har yanzu a cikin gida inda ake zaune a gidan haya, idan wani ya hukunta dan wani, har yanzu ana faɗa? Har yanzu ana faɗa? Ga wata malama nan. Malama, me za ki ce?
da fara gara mu sai zani.
Eh? Na malama, daga murya. Har yanzu akwai?
Sa eh, ka daura saka ka daure su daban.
Har yanzu akwai iyayen da an ma 'ya'yansu faɗa?
Ka daure su gaban ka aje musu, ka sai da su da ka hada su, ka daure su daban, ka hada su kuɗin ka daure. Ina zo zan biya. To shine ka hada kan kuɗin Idris ka daure, ka hada su guri ɗaya, ka hada su kan kuɗin Idris ka daure ta yanda in na zo zan tuna.
La haula wala.
Ba gane abin da ke nufi ba. Ka daure wannan kuɗin namu kakka bas, ka sa su a cikin kuɗin Idris ka hada su wuri ɗaya ka daure. In na zo zan duba. Eh, Ka haɗa da kuɗin Idris. Eh.
A'a.
Kafin dawo.
Allah ta'ala ya sa mu dace. Malama, me zaki ce?
Kafin dawo. Ina da ba ka Na san da zan yi.
Wa alaikum salam.
Ina kawai gaya min ga adadin kuɗin da muka sayar na Idris. Ina da kwana in saka in
To idan an nuna ma yaro so yayi yawa, shi ma yana kawo lalacewan yaro.
Wani wuri ɗin da Idris.
Menene misali na nuna ma yaro so?
Wanda aka yi.
Menene misalin nuna ma yaro soyayya mai yawa?
To shi kenan. Na gode.
Eh? Malama ta ce wani in ya daɗe bai haihu ba, idan ya samu ɗan sai ya sa mai soyayya mai yawa. Sai ya sa ma yaron soyayya mai yawa.
Wa alaikum salam. Malama, za ki wuce ne?
Yawa, ga wata malama can a baya, me kike so ki ce? Eh?
Ina magana da malama, ina wuni? Alhamdulillah, za ki je unguwa kenan. Okay to. Okay to, alhamdulillah, to shi kenan malama.
To ni abin da nake so na tambaya shine, Me yasa yanzu
Malama, a je na to Allah ya amsa. Zan dawo.
Me yasa yanzu iyaye mata idan suna faɗa da maza sai faɗan su ya koma sun yadda an ban labari an ce mun wai idan namiji ya bata ma mace rai, duk abin da yaron ta zai yi, wace ta kyala yaron ya ci gaba da yi saboda baban shi ya bata mata rai.
Yalla bai, barka da Awon lafiya, alhamdulillah. Azumi. Alhamdulillah, To Allah sa mu dace. Na'am.
Menene hikima akan wannan?
Ah, yana fitowa mene?
Ko kuma mahaifi baya zuwa ya bibi yaro a makaranta, sai ita ma mahaifiya ba za ta je ba.
Ban gane ba. Eh. Ah.
Kuma wallahi in gaya muku, malaman makaranta suna sane da iyaye waɗanda suke masu mai da hankali akan karatun yaransu, ko da ba sa iya biya. Za ki ga irin waɗannan iyayen ana haƙuri da su. Amma yaro bai biya kuɗin makaranta ba, iyaye ba su damu da ya zo ko kai ya zo ba. Za ka ga malamai ba su da wani damuwa akan wannan yaron ya ci gaba da zuwa ko kai ya ci gaba da zuwa. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Yanzu sai abin da ya shafi tambayoyi. Masu tambayoyi. Na'am. Babu tambaya? Menene tambayan? Wace ce ta ce akwai? Yawwa malama, bismillah. Wa alaikum salam. Akwai mene? Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Malama ta kawo wata magana mai muhimmanci. Ban sani ba ko tana karɓar kyauta, saboda girman tambayanta ya tana karɓar kyauta? Gaskiya ta yi tambaya mai kyau wanda ya kamata a yi mata kyauta a kai. Malama ta ce iyaye maza, an gane ko? Wato shi aure an yi shi ne tsakanin mutane guda biyu, su taimaka, su haɗu, su sauke nauyi a tare. Wannan windunan a ce duk arfa suke da wannan da wannan. An gane ko? Sai ya zama na cewa 70% na nauyi sai aka ɗaura ma mata, maza sai suka sake ma mata. Sai ya zama na cewa wasu daga cikin matan suna ɗauke da nauyin maza, suna kuma ɗauke da nauyinsu. Abin da yake wajibi a kansu suna yi, ga kuma abin da ya shafi nauyin da maza ya kamata su ɗauke, mazan suke yin waɗannan abubuwan. Sai nauyin ya yi musu yawa, sai abubuwa suka lalace. To a nan wurin wannan matsala ce babba, babu shakka. Babu shakka matsala ce babba wanda take da haɗari sosai. Saboda yanzu alal misali, mafi ƙarancin abin da mutum ke buƙata a cikin gida menene? Ba abinci ba? In ya zama na cewa abinci mace ba ta da garanti za ta same shi daga wurin uba. Ɗa yana gabanta, ba ta san yadda za a yi ta ba ɗan abinci ba.
Saboda haka wannan nauyin abincin da tunanin yadda za a samar da abincin yana kanta, ita ce ke da tausayi, ita yaron zai makuka. Uban bai ma zauna ba, ballantana yaron ya masa kuka. Wasu iyaye mazan ma ba su da imani, in ka kira su ma yaro na kuka ba abin da zai hana su daga cikin harkokin na rayuwa. To irin wannan nauyi biyu ya haɗin mamace, to ya za ta yi? To wannan shi ma ƙalubale ne, amma abin da nake so ku fahimta shine, kamar yadda na faɗa muku da farko, ita mace Allah subhanahu wataala ya taƙaita mata hanyar shiga aljanna cikin abubuwa taƙaitattu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, aka ce mace in ta yi sallolinta biyar, ta yi mijinta biyayya, ta kiyaye kanta bata zama
Tambayoyi a rubuce kenan ko za a
Ya kamata a rubuta.
fasika ba, to za ta shiga aljanna.
Da zai fitsari
Bara musu magana.
To waɗannan abubuwan, na'am.
Galiban rubutuwa suke su aiko da shi, ba su rubuto ku?
Ok, akwai tambayoyi da ake rubutowa. Ban sani ba, masu rubutowa sai su rubuto su aiko da shi. To a nan wannan matakin haka nan mace za ta jajirce ta ci gaba da haƙuri.
Kuma lambar nan WhatsApp ne, kamar audio da aka bidiyo da aka ɗauka, za mu cire WhatsApp audio daga wanda suke so za su yi magana su tura.
Wallahi in ta yi haƙuri Allah subhanahu wataala zai taimake ta. Da yawa daga cikin mutanen da kuke gani ana nuna su da hannu yanzu, ana cewa waɗannan mutanen mutanen kirki ne, su ne jagorori.
Kaga da shi kenan. Za a karanta musu. Ashe da ka samu wannan abun a nan an kira ni waya na ina waya ashe ana ji a program.
Wallahi haka suka wahala iyayensu mata, haka suka wahala a wurin iyayen maza.
Shi ne da wai da na manta mutum biyu sun kira suka ce min sun kira ana suna kallon program live a an kira ni waya suna jin abin da suke cewa.
Kai, ina da wani aboki mai arziki, babban mutum ne, yake ce mun, malam, na taso ban da mahaifi, ban ma na taso ma ya rasu, ban ma gashi ba, ballanta na yayi mun faɗa ko ya kawo abinci ga mahaifiyata.
Ba za a yi gudu su wannan magana ba.
Yace ina ƙaramin yaro, idan na ji wani yaro ya yi laifi mahaifin shi na mai faɗa, ya ce sai in je in zauna ina jin faɗan da ake ma wani yaron saboda in amfana, saboda ni ban da wanda zai mun faɗa. Amma na san shi, na san mahaifiyar shi, haka ta yi ta wahala da shi, gashi yanzu ya zama babban mutum. Bai daga cikin sharaɗi yaro ya zama mutumin kirki a ce sai an samu arziki a cikin gidansu. Yanzu bari in tambaye ku, manyan mutane da malamai da ake sha'awa a yanzu, da waɗanda iyayensu suke masu rufin asiri, da waɗanda iyayensu suke talakawa, su waye suka fi yawa? Tsakaninku da Allah, su waye suka fi yawa? Talakawa. Wannan ke nuna muku arziki ba shi ba ne, ba shi ba ne tarbiyya, ba shi ba ne zaman lafiya. Galibin waɗanda suke da arziki, wanda ake nuna musu arziki, galibi lalatattu ne. Wasu daga cikinsu ba lalatattu ba ne, amma ba su da amfani a cikin al'umma. Sun taso da irin tarbiyya na gaba-gaba, suna da abinci, ba san yunwa ba da sauransu, ba sa daga cikin mutanen da ke amfanan mutane, kawai kansu suka sani. Ba mutanen banza ba ne, ba ko mutanen kirki ba ne, da yawansu haka suke. Amma ku ga mutumin kirki mai amfanar da mutane, wanda kowa yana alfahari da shi, wallahi ku bibiyi labarin shi sai kun ga labari ne na wahala. Idan kuna shakku akan wannan, ku ɗauko labarin annabawa. Annabi Ibrahim da waye ya gwagwarmaya? Waye fi wahalar da Annabi Ibrahim? Waye zai faɗa min? Waye ya fi wahalar da Annabi Ibrahim? Mahaifi, wace ce ta ce mahaifinsa? Wace ce ta fara faɗa? Wace ce ta fara faɗa? Ayya, suna da yawa. Shi kenan, bari mai da kuɗi. To ƙarshen rashin gata, an gane ko? Ƙarshen rashin gata shine a ce wanda ya fi wahalar da kai shine wa? Shine mahaifinka. Yanzu da mahaifin da ya yi ta faɗa da ɗansa akan ɗan yana so ya zama mutumin kirki, shi kuma ya ce mutumin banza yake so ya zama. Da mahaifin da shi abinci ne bai ba da ba, ya ƙyala uwar ta tafi, wane ne ya fi sauƙi? Ai wanda aka bar shi cikin talauci shi ya fi sauƙi. An gane ko? To haka idan aka ɗauko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su waye suka fi wahalar da annabi? Dangin shi. A cikin gata da mutum ke samu na mahaifiya ko na mahaifi, wanne ne annabi ya samu? Babu. Amma yanzu a duniya akwai mutumin kirki kamar annabi? Babu mutumin kirki. Shi yasa ku ajiye magana talauci. Wallahi in mutum ya sa ma kanshi talauci, ya ce talauci shine uzuri na, ba ran da zai zama mutumin kirki. Kuma wallahi ko yayi kuɗi ba zai taɓa zama mutumin kirki ba. Ai muna tare da masu kuɗin, da yawansu ba mutanen kirki ba ne. Da yawansu ‘ya'yansu ba mutanen kirki ba ne. Da yawansu ba su iya yin tarbiyya ba, saboda sun sa ma ransu kuɗi na komi, kuma kuɗi baya komi. Kuɗi bai siyan lafiya, kuɗi bai hana mutuwa, kuɗi bai sa ɗa ya zama nagari, kuɗi ba dukkan waɗannan abubuwa kuɗi ba sa yin shi.
Saboda haka malama, kamar yadda kika faɗa, a lokacin da kika samu kanki a cikin wannan yanayin, an bar miki nauyi, to lokacin zaki ƙara tashi ki dage. Akwai wani arne ne ya faɗa mana wata magana da ta yi mana zafi, amma kuma maganan gaskiya ne, shi yasa ba mu iya maida mai martani ba. Ya ce mana idan yau mutum Bahaushe ya mutu ya bar matarsa da 'ya'ya biyar, sai wata ita kuma yare ce, sai mijinta ya faɗi ya mutu ya barta da 'ya'ya biyar. Sai ya ce mana bayan shekara 15 idan aka dawo, wasu 'ya'ya ne daga cikin 'ya'ya guda biyar ɗin nan za a same su a jami'a? Wannan ya mutu ya bar matar shi cikin baƙin talauci da 'ya'ya biyar, amma Bahaushe ne kuma matar shi Bahaushe ya ce. Wannan an mutu an barta cikin baƙin talauci da 'ya'ya biyar, ita ba Bahaushiya bace, mijinta ba Bahaushe bane. Sai ya tambaye mu ya ce wace ce idan aka dawo bayan shekara 5 za a samu 'ya'yanta a cikin jami'a suna karatu ko suna sana'a, wace ce kuma za a samu 'ya'yanta sun zama 'yan sara suka? 'Ya'yan wa za a samu su zama 'yan sara suka? 'Ya'yan Bahaushe. Don Allah, duk wanda ya faɗa maka wannan maganan ya zage ka, ya ci mutuncinka, amma gaskiya ya faɗa ko ba gaskiya ba? To me yasa su, me yasa waɗancan talauci bai dan kwafar da su ba, sun bari cewa 'ya'yansu su zama 'yan iska? Me yasa mu muke yadda mu ce abin nan? Wai me yasa mu mata Hausawa ba sa iya tarbiyyar 'ya'ya? Me yasa matan yare suke iya yin tarbiyyar 'ya'ya? Saboda kwakwalwarmu ta samu matsala. Mun samu matsala na tunani, muna tunanin cewa dole dole sai maza ne za su taya mu tarbiyya, dole dole sai akwai kuɗi za mu yi tarbiyya. Ai na ba mu misali, na ce me yasa mata nawa ne a cikin unguwa suke rako 'ya'yansu su kawo su masallaci wurin karatu? A cikin 'ya'ya abin nan ba su da yawa. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Akwai wata ta rubuto tambaya.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan gaba da muka zo a cikin wannan lacca da Sheikh Dr. Abdulmajid Muhammad Umar ya gabatar mana a wannan masallaci na Masjid Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda aka fi sani da suna masallacin Salamatu Institute da ke nan unguwar Mu'azu. Yanzu mun zo gabar da za mu karanta tambayoyin da 'yan uwa iyaye mata aka rubuto domin mu karanta wa malam ya amsa mana. Mai tambayar farko tana cewa, malam dan Allah yaro ne aka haife shi ba a yi mishi aƙiƙa ba. Aƙiƙa shine ragon da ake yanka ma yaro na suna ranar 7. Sai bayan wata 9, shin malam ya halarta a bashi naman ya ci?
Malama, ni na ɗauka tambayan da za ta ce, za ta tambaya ne ta ce idan aka yanka ma yaro rago na suna bayan wani lokaci, wannan ragon ya yanku ko bai yi ba, wannan sunan ya yi ko bai yi ba. Na ɗauka ita ce tambayan. To amma sai na fahimci cewa ta fahimci cewa ragon ya yi, wannan sunan ko da an wuce kwana 7 ya yi. Amma tambayan shi ne, shi wannan yaron da ya tashi ya haƙori ya san daɗin nama, ya halatta ya ci naman ko bai ci ba? Me ya ra'ayinku? Ya halatta a bashi nama ya ɗanɗana ya ci a matsayin ragon sunan shi ko bai kamata ba? Bai kamata ba. Ta wannan marowaciya ce. Asali lokacin da ake ma yaro suna bayan kwana 7, me yasa ba a bashi nama ya ci? Saboda ba zai iya ci ba ko? To yanzu ya girma zai iya cin nama ci, me yasa ba zai ci ba? Saboda haka babu laifi a ba yaro naman ragon shi ya ci. A kulla mai ma a ce naman ragon shi ne, ba laifi ba ne. Na'am.
To, mai tambaya ta biyu tana cewa, assalamu alaikum, malam dan Allah ka yi mana ƙarin bayani game da tarbiyyar ɗa mace da ɗa namiji. Ko in zan gyara mata sai in ce game da bambancin tarbiyyar ɗa mace da ɗa namiji. Duk da wannan maudu'i ne mai zaman kanshi. Kun fahimta ko?
Maudu'i ne mai zaman kanshi, amma dai a taƙaice abin da ya kamata ku gane shine ita ƴa mace Da ɗa namiji dukansu akwai wasu shekaru wanda ba a wasa da waɗannan shekarun. Shekaru ne wanda suke buƙatan tarbiyya na musamman. Misali, wasu daga cikin malaman tarbiyya suke cewa ana raba shekarun ɗa ne guda uku. Shekara 7 na farko, shekara 7 na farko, an gane ko, za a nuna ma yaro soyayya, za a nuna mai kusanci, za a rinka wasa da shi. An gane ko, shekara 7 na farko. Shekara 7 na biyu shi kuma za a ɗaura yaro ne akan abin da ya shafi tarbiyya, kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, wajibi ne ka fita sallah, wajibi ne ki rinka yin sallah, a koya ma yarinya muhimmancin hijabi da kaza. Wannan shekara na biyun wannan abin za a maida, shekara 7 na biyu su ne abubuwan da me za a maida su su zama masu muhimmanci sosai. Yaro ya zama ɗan shekara nawa kenan? 14. Idan yaro ya zama ɗan shekara 14, daga nan shekara 14 zuwa 21, shi kuma ka maida shi ya zama abokinka. Duk abin da za ka yi ku rinka yi tare, abokinka ne. To musamman ya mace, ita ya mace in so samu ne ba za a raba shekarunta bakwai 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 ba, za a raba shi biyar biyar ne. An gane ko? 5 na farko a yi mata duka waɗannan abubuwan da aka faɗa, ko kuma biyar na biyu shi kuma sai a yi ta koya mata ɗabi'u da halaye na gari, a tabbatar da cewa wajibi ne sai ta kaza, girki da shiga kicin duk ai ta koya mata, yanka albasa da sauransu, da ta kai shekara 6 7 ai ta koya mata da shara da sauransu. A lokacin da ta shekara 10 ko shekara 12 sai ki maida ta ta zama ƙawarki. Duk abin da za ta yi kin sani, duk halin da take ciki kin sani. Kuma ƙawancen da za ku ƙulla da ƴarki ya fi ƙarfi da ƙawancen da za ki ƙulla da ɗanki namiji. In so samu ne mahaifinsa shi namijin ya ƙulla wannan abokantakan na ƙudda ƙudda shi, ke kuma ki ƙulla na ƙudda ƙudda ƴaƴanki mata. Idan babu mahaifi a wannan lokacin ko kuma mahaifin ba zai iya ba, shi ma ɗa namijin ka zo ka jawo shi jiki, duk da namiji ne, amma kusancin, tunda kina tambaya ne akan bambanci tsakanin ƴa mace da ɗa mace, kusancin da ke tsakaninki da ƴa mace ya kamata ya fi ƙarfi da kusancin da ke tsakaninki da ɗa namiji. Kuma ɗa namiji idan zaki ɗaga mai kafa a wasu abubuwa yayi watakila baki sani ba, to ƴa mace babu abin da zaki bari ta yi baki sani ba. Wannan freedom da ake ba ƴaƴa mata su je su ta yin abubuwa saboda sun girma, ta yi ƙawaye ita kaɗai, ta yi kaza, duk ƙawayen ƴanki wajibi ne ki san su. Duk inda ƴanki za ta je wajibi ne ki je. Wani lokacin ma an gayyace ta ku je tare. In biki aka gayyaci ƴanki in ba damuwa ku je tare, a ce ita da uwarta take yawo. To kin nemi zaman lafiya, kin nemi hanyar da wannan ƴar za ta ja ki ku shiga aljanna kenan. An gane ko? To wannan kaɗan kenan daga cikin bambance-bambance, kamar yadda malam ya bayani, wannan lecture ne mai zaman kanshi. Na'am.
Na'am. Mai tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum. Malam, gaskiya mata da yawa muna da son rai.
Na'am.
Muna da son rai ga 'ya'yanmu saboda a yanzu namu kawai muka sani, ba mu san na wasu ba. Shi yasa Allah ya jarabce mu game da 'ya'yanmu, tarbiyya ta lalace. Wannan kaman ba tambaya ba ce ko kamar?
Eh, ba tambaya ba ne, ta ƙarfafa maganganu da aka yi ne. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa. Sai wannan tana cewa assalamu alaikum. Yadda wannan ya fita daga maudu'in da muke magana akai, amma dai zan karanta, amma ya ga zai amsa, in kuma zai barce saboda ta sa maudu'i to shikenan. Abin da take cewa assalamu alaikum malam, dan Allah ka yi mana ƙarin bayani game da a ba wannan ba ne mara maudu'i din. Wannan tana cewa assalamu alaikum malam, dan Allah ka yi mana ƙarin bayani. Yawa, ga tambayar na, afuwan, ayi haƙuri. Assalamu alaikum. Ta ce malam, idan mutum ya rasu ana bin shi azumi, za a iya rama mishi? Ita ce tambayar da nace ta sa a maudu'in.
Eh, idan mutum ya rasu ana bin shi azumi, kuma lokacin da ake bin shi azumin yana da dama ya rama, bai samu ya rama ba, babu laifi za a iya rama masa. Kaman yadda ya zo a cikin hadisi, man mata wa alaihi saumun sama anhu waliyuhu, wanda ya mutu ana bin shi bashin azumi, waliyinsa ɗansa ko ‘yarsa ko ‘yarta Duka za su iya rama musu wannan azumin, babu laifi, duk da cewa akwai saɓanin malamai, amma ana iya ramawa. An gane ko? Sai dai idan wannan azumin da ya sha azumi ne wanda ya same shi yana cikin tsananin rashin lafiya, kuma bai ɗaga ba daga wannan rashin lafiyan har ya koma ga Allah. To wannan ba a rama irin wannan, musamman yana da yawa. Amma ana binta azumi sai bata rama ba, ta zo ta samu sauƙi, bata rama ba, ta zo ta rasu, to babu laifi, za a iya rama mutum a irin wannan. Amma in dai rashin lafiyan ya zama mai tsanani ne kuma ya haɗe da mutuwa, ana iya barin mutum, Allah subhanahu wataala ne ya ɗauke mai wannan azumin.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba tana cewa, assalamu alaikum malam, ni ce na riƙe yaran mijina na tsawon shekara 4.
Na'am.
Amma yanzu mamansu ta dawo, sai suka yi min sharri, duk abin da ban yi ba sai su ce na yi musu. Ni kuma na gaji yanzu, dan idan na gansu ma ko magana ba na yi musu.
Wata ce take tambaya, take cewa ta riƙe 'ya'yan mijinta tsawon shekara 4, sai yaran daga baya kuma sai suke binta da sharri, suna faɗa ma mamansa abubuwan da ba su faru ba. Yanzu ta gaji. Dama ai matsalan mata, daga cikin abubuwan da ke cutar da mata, so da yawa mata ba sa shiga aljanna saboda rashin haƙuri ne. Mace sai ta ɗauko haƙuri tiryan tiryan, tana 'yan mata tana ta haƙuri, ko kuma tana zaune da mijinta tana ta haƙuri, tana ta haƙuri, sai wata ran a zo mata da maganan boka, sai ta kasa haƙuri, sai ta abin nan, ko kuma tana riƙe da maraya sai ta kasa haƙuri, sai ta daina. Matsalan mata shine ba sa iya haƙuri.
Ya isa ga tambayoyin daga wannan shi.
An gane ko?
Haƙuri haka.
Abin da ake so shine idan ka fara haƙuri, ka ci gaba da haƙurin nan har illa masha Allah, haka ba duniya. Ke kin san cewa baki cutar da yaran nan ba, to kada ki damu. Kin taɓa yin aikin alheri dama ki zauna lafiya? Ai ba a aikin alheri a zauna lafiya. Dole mamansu za ta zage ki, za a zarge ki, za a yi kaza. Ke abin da za ki lura da shi shine abin da kike yi daidai ne ko ba daidai ba ne. Ba a dainawa. Yaran ki nuna musu ƙauna, akwai ranar da za su tuna cewa kin riƙe su saboda Allah, kuma sai sun miki addu'a. Da yawan mu mun girma muna tuna abubuwan da kishiyoyin matan iyayenmu suka yi mana da sauransu. Saboda me? Saboda sun kyautata mana a lokacin ma ba mu sani ba. Saboda haka ba a dainawa. In kina aikin alheri ba kya dainawa saboda an bata miki rai, ko saboda maman yaro ta faɗa miki magana, ba a dainawa, dannewa ake a ci gaba da yi. An gane ko? Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa, assalamu alaikum malam, ni dai shawara ce nake so na bayar. Don Allah a ba iyaye mata shawara akan su zamo masu tarbiyya a karan kansu na furuci da aiki. Wannan shine ginshiƙin tarbiyya. Idan mahaifiya ta rasa tarbiyya, to ba za ta iya bayar da tarbiyya ba.
Wannan gaskiya ne.
A yi haƙuri, a yi komai yadda addini ya koyar.
Yawwa, tana maganar cewa sai mun duba tarbiyyar mu a karan kanmu, wannan gaskiya ne. Mace ba za ta rinka zagi ba, ta ce ba ta son ɗanta ya zagi. Mace ba za ta rinka fita ba sutura ba, ta buƙaci ‘yarta ta fita da sutura. Duk abin da kika yi sai ‘ya'yanki sun kwaikwaya. Duk abin da kika yi, mace ba za ta zama maƙaryaciya ba, wallahi sai ‘ya'yanta sun koya. Akwai da yawa daga cikin mata ‘ya'yansu sun yi aure, sun yi zama na ƙarya da rashin faɗan gaskiya da mazansu, saboda me? Saboda sun ga iyayensu sun yi. Cuta, mace bata taɓa yin cuta tsakaninta da mijinta ba sai ‘yarta ta koya. Da yawa daga cikin mutuwan aure da muke samu a wannan zamanin sun faru ne sakamakon abin da ‘ya'ya mata suka ga iyayensu mata na yi. To idan kina so ki zama mutuniyar kirki, to sai kin yi kafin ‘ya'yanki su koya. Allah ya sa mu dace.
Amin. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, don Allah a yi kira ga matanmu su rinka koyon sana'a, su kuma koya ma yaransu mata kafin su aurar da su.
Wannan a wannan zamanin wajibi ne. Kowace mace ta fara tunanin kafin ‘yarta ta girma me za ta koya mata. Saboda wallahi wulakancin da muke fuskanta duka akan abin duniya ne. Kuma ita ‘ya mace ba ta da haƙuri akan abin duniya. Ba wani rauni da mata suke da shi kamar abin da ya shafi son duniya. Saboda haka lokacin da kika fara tunanin me za ki koya ma ‘yarki, yanzu ga ɗinkin nan kowa na ɗinki, ki koya ma ‘yarki ɗinki, Ki koya ma aiki sana'a, ki ko in baki iya ba ki je ki kai ta inda za a koya mata. To shine kike da garanti cewa aiki za ta iya zama mutuniyar kirki. Amma da irin wannan kyale-kyalen na wannan zamanin, wallahi ba inda za mu je. Wannan magana tana da muhimmanci.
To alhamdulillah. Mai tambaya ta gaba tana cewa assalamu alaikum. Malam, akwai mijin da duk alkhairin da zai yi miki, duk ran da kuka samu matsala sai ta miki gori, wani lokaci ma ya ƙwace. Ko?
Maza masu gori.
Ya ƙwace abin da ya siya, ga kuma saurin fushi. A dawo hankalin shi.
Eh, haƙuri za a yi, kowane namiji akwai ɗabi'an shi. Gori, maza ma suna shan gori a wurin mata, ko? Magi ɗaya in mace ta siya, in ta fara maka gori a kan shi. Akwai wanda za ta sai maka kaya lokacin da aka haifi yaro, har yaro ya zama saurayi ba a mantawa da wannan. Saboda haka gorin nan da maza da mata kowa na yi, haƙuri ake yi. An gane ko? Za a yi ta haƙuri ne. Ba wanda baya yi. Haka kuma saurin fushi, galibin maza suna da saurin fushi. Dole ne mace ta koya ma kanta haƙuri. Shine kawai hanyar da za a abin nan. Duk wani abu da za a faɗa miki ba shi ba ne. Sai in an samu mazan, ko an kira maza ma wurin wa'azi ba zuwa suke ba. Saboda haka haƙuri ake yi a danne. Maza suna da faɗa, wasu mazan suna da gori. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
Amin.
Yawa.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba, na karanta tambayan ban gane sosai ba, amma zan karanta ta a yanda na ganta, ko in ce a yanda na fahimta.
Fahimta.
Ta ce assalamu alaikum malam, akwai mazan da ba su biya ma yara kuɗin makaranta ba, kuma ke kina da halin biya, amma kuma kika biya ya zama matsala. Wannan kenan. Ko kuma amma kuma ke kina da halin biya kika ƙi biya, hakan ya zama matsala. To cikin biyu ban sani ba ko kika ƙi biya ne ko kuma kika biya ne dan
Yawa, babban abin da ya kamata mu gane shine, tunda magana muke akan tarbiyya, idan namiji ya kalli mace akan wasu laifuka da suke yi, ya ce zai yi wasu ɗabi'u akan 'ya'yan shi, to ya gama cutar da kanshi ya kuma cutar da 'ya'yan. Shine la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludin lahu bi waladi. Ko kuma mace tana jin haushin wasu ɗabi'un maza sai ta ƙima ɗanta abu saboda tunanin namiji, to kin cutar da kanki, kin cutar da ɗanki. Duk macen da take da iko ta biya kuɗin makaranta ta je ta biya, Allah subhanahu wataala zai biya. Wai duka abun nan da ake fa 'yan shekaru ne kaɗan zaki mutu ki koma kabari, baki da wani abu da zai taimaka miki in ba abin da ya shafi taimaka ma waɗannan 'ya'ya da kike ba. Saboda haka ki yi abu kawai saboda Allah ba saboda mijinki ba. An gane ko? Allah subhanahu wataala ya samu dace. Tambayoyi sun kare?
Tambayoyi sun ƙare.
To za mu takaita a nan, lokaci yayi insha Allah.
Kafin ga takaita.
Na'am, yawa insha Allah.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan muhadara da malam ya gabatar. Duk da dai a yi haƙuri da
Ban son mai da wannan, ya za a yi? Ko kai ne za ka yi tambaya?
insha Allah. To a yi haƙuri da yanda yanayin muhadara ta kasance. Kowa ya san cewa an yi sabon gyara a masallacin nan, ko in ce an ƙara gyara wannan masallaci, an kai shi zuwa ga wannan matsayi da kowa ke iya gani, kuma an buɗe shi a jiya. Saboda haka abubuwanmu na wuta da aka harhaɗa, tunda an sake sabon wuyarin ne, to an samu matsala, abin ya ɗan zo da tangarɗa. Wannan ya sanya ba a samu daman haɗa kayan sauti ba, aka yi abin a haka. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado ina ganin kowa ya ji abin da malam ya faɗa ko. To saboda haka wannan kenan, muna godiya sosai da yadda aka ba da haɗin kai, da yadda aka yi ƙoƙari aka saurara bakin gwargwado, aka kuma ji abin da malam ya faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba malam lada wannan karantawa da ya mana, mu kuma bai ba mu ikon aiki da abin da malam ya faɗa. Allah kuma ya amsa wa dukkan ibadunmu. To a wannan gaban nake so kafin in yi addu'a, duk da a farko na yi addu'a ga waɗanda suka assasa wannan masallaci tun daga gina shi da raya shi da karantarwa da sauran abubuwa na ibada, na yi addu'a a kansu game da su a farko. To zan yi roƙo malam ya addu'a ga malamanmu waɗanda su ne waɗanda suka zamanto tushe ko suka zamanto foundation na duk wani harkan karantarwa da ilimi a wannan unguwan. Wasu daga cikinsu na ambaci sunansu ɗazu a cikin masu hidima ga masallaci, Wasu kuma ban faɗa ba. Malam, akwai manya-manya malamanmu da suka rasu, irin su Malam Abubakar Ahmad Umar, wanda ban faɗe shi ba, babban malami ne da duk wani ɗalibi da gani a unguwan nan Ahlus Sunna wanda yake zai kai daga ɗan shekara 50 zuwa ƙasa, in dai ya karatun addini, to wannan bawan Allah ya bada gudunmawa a rayuwar shi da karantar da shi. Muna roƙon ya rasu shi ma shekaru masu yawa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanshi. Da sauran malamai waɗanda suke suna da yawa, ba za a ɓaci sunansu ɗaya bayan ɗaya ba, amma duk wani malamin mu da ya bada gudunmawa a wannan unguwa da wannan jiha da wannan ƙasa, ya bada gudunmawa na karantar da al'umma karatu na addini da karantar da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna roƙon malam ya sashi a cikin addu'a, Allah ya amsa musu ayyukan da suka yi. Mu kuma da muka zo yanzu muke ƙoƙarin a matsayin na almajiran su, muke ƙoƙarin bibiyan guraben da suka bari, Allah ya ƙara mana istiqama, ya sa kuma mu yi dan shi. Sannan akwai malaman mu waɗanda suke raye, ina son malam a sa sa addu'a. Akwai malama ta da nake hanguwa yanzu haka, wanda duk shekara su suke ƙoƙarin haɗa 'yan uwa mata a wannan makaranta, tun ana yi a cikin makaranta, ana faɗakar da 'yan uwa mata, iyaye mata akan abin da shafi zamantakewa na rayuwa da kuma wayar da su akan abubuwa suka shafi al'amura na addini, tun daga ibada da sauran abubuwa da suka shafi tarbiyya, kamar yadda malam ya magana a cikin maudu'insa. Kullum aikin da suke kenan. Ita ce Malama Fatima, ga can malamin mu ce ta karantar da mutum muna ƙanana, malam, a nan. Ga can malam, ga can a jikin da jan hijabi.
Allahu akbar.
Tun muna ƙanana da su Malam Nasir, duka malaman mu ce.
Allahu akbar. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Dama akwai kyautan da bana so na maida.
Yawwa.
In dai ba damuwa malam, za a iya ba malam.
Abin da nake son ce kenan, ce malam ke wannan kyautar da malam
Eh, amma ya so ya kaɗan wanda ta karantar da malam, ai kamata ya abin nan a ƙara mata.
Eh, ni ma Ni ma zan ƙara.
Allah ta'ala. Malam ma zai ƙara Allah.
Yawa, ƙara malam.
To kun ga amfanin mutum ya zama mutumin kirki. Kai, ni ma bari in ƙara wa malama. Kun ga amfanin mutum ya zama mutumin kirki. Shekara 30 baya ta karantar da malam, bai manta ba. Amma gashi yanzu a ce yau ke ce ya mace da ta karantar da abin nan. Da Allah malama ta matso gaba saboda mai mata addu'a kuma mutane su ganta.
Shi yasa ɗazu ya isa a saurara, a saurara, a saurara. Ɗazu da ina cewa a yi shiru, kuna ji na? Ina cewa a yi shiru don Allah, sai na ga ana magana a gefen can. To wai ga ya ce da Allah malama ki mana shiru, sai na ga malama ta take magana, take mata magana a waje, na ji kunya sosai.
Yanke.
Kun gane? Eh, na kuma malama ba surutu nake yi ba. Ni malama tana magana a wannan wajen, to magana take yi.